Masu sauraron mu, barkanmu da saduwa a cikin shirin namu na Ina Muka Dosa, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Suya YouTube channel. A yau dai muna ɗauke muku da wani jawabi cikakke da wani matashi ya yi dangane da wani link da ake ta sharing, ana cewa mutanenmu na Afirka su shiga su cike domin akwai makaranta kyauta da ake koyarwa a Dubai. Matashin ya yi cikakken bayani ta inda yake faɗan cewa babu wani abu kyauta a Dubai wanda ya wuce yin sallah. Lallai ya kamata mutanenmu mu kasance a ankare dangane da duk abubuwan da za a turo mana na ƙarya. A cikin jawabin nasa, bai ƙasa a gwiwa ba wajen bayyana ma da mutane yadda ake ɗaukan mata ana tura su ƙasashen Turai domin karuwanci, a sakamakon an yi amfani da wata dama don yi musu ƙarya akan za a biya musu kuɗin jirgi su je su samu wani ci gaba na rayuwa. Ku biyo mu don kallo da ji da kunnen ku abin da matashin yake faɗa. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da mu. Muna godiya sosai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa da abokan arziki Africans, dalilin na yin wannan bidiyo, gaskiya ban taɓa yin so sa wani bidiyo a social media ba, ni ba abin da ya dame ni, amma wannan ya kamata. I have to. Because kuma ina zaune, wani aboki na ya kira ni daga Najeriya, wai akwai wani wai makaranta a Dubai, wai free education. Wai ana ta apply, an sa link. Ƙarya ce gaskiya, kada ku shiga wannan abin. Ƙarya ce, mu muna nan muna gani. Yawwa. Duk wanda ya ce maka wai akwai wani wai makaranta wai da ake kyauta a Dubai ko a wani Malaysia, ƙarya ne. Yawwa. Nan ƙasan sallah kawai ake kyauta. Sallah kawai ake kyauta, babu inda ake yin wani wai free education wai a biya mutum ko kuma abin nan. Ƙarshe in ka je ka sa kanka ko kika sa kanki, wallahi may enter victim. Za ka shiga cikin matsala a cikin rayuwa, a je a sai da rayuwanka a banza wofi. Akwai mata da yawa wanda suke daga African a nan suna zuwa, yawanci suna karuwanci a ƙasashen Turai da nan ƙasashe irin wa'innan inda suka ci gaba. Wallahi ba a sa ransu ba ne. Jawo su ake da haka da yaudara, a ce za a ba su free education ko za a ba su wani aiki. Daga ƙarshe in sun zo, sai a biya musu kuɗin jirgi da komai, sai a ce ai sun yi signing document meye meye, sai sun biya su kuɗin su a passport ɗinsu, su jefa su a cikin matsala. At the end za ga an yi posting nata tana prostitution a nan, saboda yawanci fararen mutanen suna son baƙaƙen mata. Gaskiya ni dai ina jawo hankalin mutanenmu, ku daina biye ma 'yan YouTube channel daga kawai an ba da labari, an faɗi wani shirme, nonsense, kawai ku je ku dinga applying. Abokina da ya tura min wannan link ɗin, wai ya yi applying, wai har sun bashi a admission. Na je na sa an yi verify har Abu Dhabi inda aka ce office ɗin yake, ƙarya ne. Babu wani office da suke wai sauraron wa'innan wai ana wai concerning wannan issue ɗin, wai ana ba da wani free education, ƙarya ne. In fact ba zai ma yiwu ba a nan Dubai, saboda nan ƙasan kasuwanci ne. Duk abin da gani ƙasan nan kuɗi ne. Duk wanda gashi a nan ƙasan yana da kuɗi ne da zai iya juyawa, kuma sai suna ƙaruwa da kai. Ba kawai zaka zo ne kawai ka samu kuɗi ka tafi ba. Yawwa, maganan gaskiya, ni ina jan hankalin 'yan Afirka, 'yan uwana baƙaƙen fata, especially 'yan Najeriya, ku kiyaye. Allah kuma ya tsare mu, Allah ya tsare mu.